To fa abin naku ne masu sauraro. Wato abin naku ne in ji masu tsoron wanka, saboda haka yanzu haka a wannan shekara ta 2026 an samu katafariyar waƙa wacce ta zama ta fi kowace waƙa wato ‘yantuwa da kuma cancanta a saurara. Saboda haka wace waƙa ce wannan? Face waƙar fitaccen mawaƙi, haziki, zaƙaƙurin mawaƙi wato Ado Gwanja. Waƙar Ado Gwanja kenan wacce kuka saurara a baya, wacce yawa laƙabi da suna Birnin Zamani. Birnin Zamani fitacciyar waƙa ce ta musamman wacce dukkanin wanda ya tsaya ya saurari wannan waƙa na san ba yabo ba, ba kuma kushewa ba. Wannan waƙa ta fitaccen mawaƙi wato jarumin jarumai wanda aka fi sani da Adamu Isa Gwanja ya kasance ya yi wannan waƙa ta musamman domin haskaka birni wato na zamani. Birnin Zamani ba sai an yi muku wato ƙararar bayani ba. Sakamakon wannan waƙa za ta fitar da ku dukkanin abin da ya shiga muku duhu. Birnin Zamani, daga jin sunan waƙar kasan sai ka saurare ta daga farkonta zuwa ƙarshe za ka fuskanci abin da ake nufi a Birnin Zamani. Wato Birnin Zamani wata waƙa ce da shahararren mawaƙi Ado Gwanja ya saki, wacce wani kamfani ne da yake haska zamanin mutane, wanda idan kana buƙatar kayan ƙyale-ƙyale na musamman na kowanne irin nau'i za ka iya samu a wannan katafaren kamfani na Birnin Zamani domin haske gobenka ka je, wato domin idan amarya kai ko kuma za ka yi amarya ko kai duk irin abin da kake so, ko kai ne kake so ka je ka haska zamaninka, za ka iya zuwa Birnin Zamani domin wannan mawaƙi ya yi waƙar daidai inda ake so kuma inda ake buƙatar ta. Saboda haka masu sauraro, ku kasance da wannan tasha domin samun rahotanni game da fitattun mawaƙa da kuma samun dukkanin waƙoƙin da kuke so na musamman na zamani. Kada ku manta yaren Hausa kuke sauraro, kada ku manta ku dinga yi mana like da sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku dukkanin waƙoƙi da rahotanni a kan kari. Domin ƙara mana ƙwarin gwiwa, ku daure ku dinga aje mana comment domin sanin ra'ayinku game da wannan tasha ta mai albarka, game da dukkanin bidiyon da muke ɗora muku. Mun gode da sauraro, a huta lafiya.